Masha Allah, an ɗaura auren Abdul M. Sharif da Malika. Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood, wato Abdul M. Sharif, wanda ɗan uwa ne shi yaya na jini a gurin fitaccen mawaƙi kuma jarumi wato Umar M. Sharif, ya shiga daga ciki a karo na biyu, wato dai ya auri mata ta biyu, wadda ita ma tsohuwar jaruma ce a masana'antar da ta sake dawowa bayan aurenta ya mutu, wato Maryam Malika. Ita dai Maryam Malika a wannan wallafa da muka samu daga shafin Facebook, an ce wannan hoton na ɓarin hagu hotonta ne tare da mijinta, wato tsohon mijinta, wanda tun lokacin da ya aure ta ya same ta ne a matsayin jaruma a masana'antar Kannywood, inda kuma yanzu bayan aurenta ya mutu sai ta yi dawayya, wato ta sake dawowa a karo na biyu cikin masana'antar. Sannan a wallafar an ce wannan hoton nata na hannun dama shi kuma hotonta ne tare da 'ya'yanta guda uku, wato waɗanda ta haifa tare da wannan mijin nata da suka rabu. Malika dai bayan ta dawo masana'antar Kannywood a karo na biyu, wasu rahotanni sun tabbatar da cewa bayan dawowarta cikin masana'antar babu wani jarumi da ta shaƙu da shi shaƙuwar da ta wuce misali kamar Abdul M. Sharif. Kafin kuma su farga wannan shaƙuwa ta rikide ta koma soyayya, soyayyar kuma zazzafa kamar dai a Indiya. A lokacin da soyayyar Abdul M. Sharif da Malika ta yi ƙarfi ta yi zafi, har sai da ta kai idan masu shirya fina-finai sun gayyaci Malika domin ta fito a cikin fina-finansu, to kai tsaye ba za ta karɓi wannan tayi ta fito a cikin fina-finan ba, sai ta fara neman izini a gurin Abdul M. Sharif. Kuma duk abin da ya faɗa da shi za ta yi amfani, idan ya ce ta yi shi kenan za ta yi, idan kuma ya ce kar ta yi to magana ta ƙare. Wato idan Abdul M. Sharif ya ce mata kar ta fito a cikin wani fim, to kowane ne mai fim ɗin, duk girmansa, duk kuɗinsa, sannan ko me za ta samu a cikin fim ɗin ta haƙura. To amma kuma duk wannan soyayyar Indiya da aka zuba tsakanin Abdul da Malika ba kowa ne a cikin masana'antar Kannywood da ya sani ba. Bari ma ku ji magana fitaccen mai shirya fina-finai a masana'antar wato Abdul Ahmad, inda ya wannan magana a gurin bikin Abdul M. Sharif ɗin, cewa shi kwata-kwata ma bai san wannan soyayya tasu ta daɗe ba.
An ce zo ba da shawara, ni ban san me zan ce. A'a. Abdul, Maryam Malika, Allah sanya alheri. Allah sanya alheri, Allah ba ku zaman lafiya. Sai kun daɗe ma, ni sai yau ake mun gobe. Wallahi sai yau ake mun gobe. To Allah sanya alheri, Allah ba ku zaman lafiya.
To kamar dai yadda Malam Bahaushe ke cewa rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ma'ana duk abin da aka sa mai rana aka ce lokaci kaza za a yi shi, to in dai da rai da lafiya wannan rana sai ta zo. Don haka dai nan kamar yadda kuke gani amarya ce a gidan lalle, wanda a bisa al'ada idan za a aure akan lallaɓe amarya da lalle na musamman, inda kuma ake yin wannan lalle a hannayen amarya da ƙafafunta. Hakika an sha shagulgula iri daban-daban a wannan ƙayataccen biki na Abdul M. Sharif da Maryam Malika, wanda kamar yadda kuke gani nan gurin buga ƙwallon ƙafa ne ta bikin. Kuma jama'a da dama maza da mata sun yi wa ango da amarya kara sun halarci gurin, inda cikin ikon Allah aka buga wasan lafiya aka kuma tashi lafiya. An tashi daga wasan a cikin raha da nishaɗi da kuma jin daɗi.
Senior man, senior man, senior man, senior man, senior man. Senior.
Wannan shine amarya jama'a, kuna ganin shi ga ango nan da bakin kaya. Yawwa.
Kuma ni na shi ƙwallo.
A kai.
Kama ba.
A nogiri, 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 nogiri.
Amarya, amarya ce ka ci.
To Umar M. Sharif dai a wannan biki a iya cewa abu namu maganin akwaɓe mu. Wato a bikin mutane ma yana zuwa yana nishaɗantar da mahalatta bikin, balle kuma bikin ɗan uwansa, yayansa, jini ɗaya. Don haka yanzu bar ku ga masu abu da abunsu, wato Umar M. Sharif.
Ban dai so a ce na yi waƙa ba, tunda mawaƙa abokanai na duk sun wakilce ni a bikina, to ina godiya. Abin da nake so ta nan wurin nake so a ɗan bani wuri. Ta ɗan nan wurin za a ɗan bani wuri ya riƙa hango ango da amarya.
Dan Allah Sharifu ya ce yana so ya hango ango da amarya. Ango da amarya. Ina bincika.
Ba na ganin sa ba.
Za ka mazo kusa da ni. Yana so ya ga.
Yana so ya ga ango da amarya.
Ya samo yarinya kyakkyawa, Kan ta san kowa, ta sami shi jin daɗi.
Ya mana.
In ta fito, kowa na rubi gun kallon ta yayi ta rawa, jikinsu suna kauɗi, da turanci in zai kira ta.
Baby na.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
To yanzu dai daga ƙarshe alhamdulillah an riga an ɗaura wannan aure. Maryam Malika ta zama amarya a gurin Abdul M Sharif Halak Malak. Shi ma Abdul M Sharif ya zama ango a gurin Maryam Malika Halak Malak. Yanzu ga ma wani ɗan gajeren bidiyo na gurin da aka ɗaura auren.
Allah taimaki sarki. Allah taimaki sarki. Allah taimaki sarki. Allah taimaki sarki. Ga shi nan, ga angon nan, ga angon can. Ya yi can. Ga angon can. Eh. Ya yake. Allah ya ga yi can. Ɗan gyara, ɗan gyara, kai ga. Ɗan gyara, ɗan gyara, ɗan gyara. Ɗan gyara.
Daga ɓangaren amarya Malika kuwa, wato ɓangaren ta ita da 'yan uwanta, murna suka yi da shewa da tsalle da kuma godiya ga Allah kasancewar an ɗaura wannan aure na Malikan da Abdul M Sharif.
An daura, an daura, ta zama matan Abdul, Allah na gode ma. An daura, an daura, ta zama matan Abdul, Allah na gode ma. An daura, an daura, ta zama matan Abdul, ta zama matan Abdul, Allah na gode. Allah na gode ma, ta zama matan Abdul, an daura, an.
Yanzu kuma ga kaɗan daga cikin wasu hotuna na mahalarta bikin, wato kaɗan daga cikin mutanen da suka halarci gurin bikin. Jaruma Jamila Umar na Gudu, wato Jamila na Gudu, ta samu damar zuwa gurin wannan biki na Abdul da Malika. Nan kuma Momee Gombe ce da Amal Umar da kuma Tima Yola duka a gurin bikin Abdul M Sharif da Maryam Malika. Sai jaruma Hadiza Aliyu Gabon, wato Hadiza Gabon, ita ma ta halarci gurin bikin. Ga kuma Talle Mai Fata, sannan ga Lawan Ahmad wato Umar Hashim a cikin shirin Izzar So. Nan kuma tawagar su Momee Gombe ne, wato su Tima Yola da Amal Umar suke ɗaukar selfie. Nan kuma ga Salisu S. Fulani wanda ake laƙabi da Uncle Sase a cikin masana'antar Kannywood, tare da shi da ta hannun damarsa kuma aminiyarsa wato Hadiza Gabon. Muna fata Allah ya bada zaman lafiya da zuri'a ɗayyaba a wannan aure. Amin summa amin.